Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. A yau dai shirin shine na 28. Manufar shirin wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. Yayin da miliyoyin 'yan Najeriya ke ƙara cika da tsammani tare da dakon samun wani abu daddaɗa daga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, abinda waɗannan miliyoyin 'yan Najeriya ke fatan ya zamo silar samuwar sauƙin rayuwar da suke ciki. Kwatsam sai gashi bijiro da yi wa harajin Najeriya garan bawul ya taso, wanda shugaba Tinubu ke son majalisar ƙasa ta sahale masa don tabbatar da wannan tsari. Sai dai jim kaɗan bayan bayanar yadda tsarin harajin zai kasance ne, al'ummar arewacin Najeriya suka yi zumbur tare da nuna rashin amincewarsu da wannan ƙudurin haraji, inda suke mai cewa ba sai an ja da nisa ba, amma idan wannan kwaskwarima ya tabbata to tabbas arewacin ƙasar za a yi wa illa babba. Wasu gwamnoni daga arewacin ƙasar sun sa zare da shugaba Tinubu cewa ba su amince ba. Majalisar malaman addinin Musulunci ta Ulama Forum ita ma ta hau dokin naki, bata amince da wannan ba. Kazalika ita ma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta bi sahun waɗanda ba su amince da wannan tsarin ba. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya su ma ba su lamunta ba, da dai sauran ƙungiyoyi har da ɗaiɗaikun jama'a da yawa daga arewacin ƙasar ba su goyi bayan sake fasalin harajin Najeriya ba. Sai dai ana tsaka da wannan cece kuce ne ha maza ha mata, ƙura tana ƙara tashi. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya ya garzaya domin tattaunawa da Dr. Nasir Bashar Aminu Iyan Zazzau, masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar Cardiff Metropolitan da ke Birtaniya, domin ya mana fashin baki warawara da wayar da kan al'umma yadda wannan tsarin garan bawul na harajin Najeriya zai kasance idan aka ce an tabbatar da shi.
Cece kucen da ake yi a maganan VAT, wanda za ku ji majalisar malaman addinin Musulunci na Najeriya sun ce ba su yadda da ita ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU kenan, su ma sun ce ba su yadda da ita ba saboda za a taɓa musu babban hukumar su da ke kula da su, TETFund, ana neman a kashe ta. Majalisar dattijai na Arewa, Arewa Consultative Forum, su ma sun ce ba su yadda da ita ba. Gwamnonin Arewa sun ce ba su yadda da ita ba. Ƙungiyar tattalin arziki na Najeriya, National Economic Council, wanda mataimakin shugaban ƙasan Najeriya Kashim Shettima ke jagoranta, su ma sun ce a mayar da tare da gwamnoni na duka ƙasan da minista har da shugaban bankin Najeriya, su ma sun yi magana da yawu ɗaya sun ce a koma a je a ƙara duba wannan abun. To su ne suka yi wannan babban maganan wanda za ku ji shi shugaban hukuman kuɗin shiga Zacchaeus Adedeji yana nan yanzu yana ta barbaɗin magana a ko'ina, wanda yake ƙoƙarin ya nuna cewa gyaran da yake so ya yi na haraji ne na VAT. Haraji ne na VAT wanda haraji ne da ake sama kaya gabaki ɗaya, wanda mafi yawa akasari ƙarewa yake akan wanda ya siya. Ita VAT ɗin nan a kowane naira 100 ka kashe za a ƙara naira 7 da kwabo 50 haraji. Ko me ka siya a Najeriya, daga waya da ka yi ko harkan banki da ka yi ko siminti, in ka sai siminti, in ka sai siga, in ka sai biredi, akwai fulawan da ka siya an ɗora mata wannan kuɗi wanda kai ke biya, kai da ka ci, wanda ya gama ci abincin ko wanda ya gama aikin, ko waya ne in kai katin waya duka. Saboda haka in ka duba kai mai kashe kuɗi hannu baka hannu ƙwarya, ka tabbata duk kuɗin da ka kashe ka biya naira 7 da kwabo 50 akan kowane naira 100 ka kashe a kullum koko a wata a shekara. Saboda haka shi yana son wai ya sake wannan gyara ne. To sai kuma mu duba inda mutane suka fi wannan yawa. Duk da an fi talauci a arewa, amma a nan aka fi yawa, a nan aka fi siyan kananzir da fetur da siga da sauransu. To ana samun kuɗin shiga da dama.
a kan wannan harajin VAT ɗin. Wanda in aka duba aka gani sai a ga a kowane naira 100 da aka yi samun kuɗin shiga a Najeriya, kamfanoni, manya-manyan kamfanoni su suke kawo naira 36. VAT tana kawo naira 30 a kowane naira 100. Sannan kamfanonin haraji na man fetur ita kuma tana kawo naira 25 da kusan kwabo 60. To sai mu duba mu ga kuɗin shiga ya tabbata talaka ne ke kawo wa Najeriya kuɗin shiga. A kowane naira ta 100 Najeriya ta samu kuɗin shiga, talaka ne ke kawo mata naira 30. Talaka kuma mun san inda aka fi yawa a arewa ne. To yanda ake raba ta, an ɗauko rabo ne kaman da adalci a kai. Gwamnatin tarayya saboda yanda ta sa hannu kuma ta daddanna komi tana karɓan kashi 15 cikin 100. Jihohi ana raba musu rabi, duk kuɗin shigan ana raba musu rabi. Sannan kuma ƙananan hukumomi suna karɓan kashi 35. To ƙananan hukumomi ana raba musu su 774, ana raba musu kowa daidai shi. Amma jihohi sai aka ce yanda ya kamata a yi, akwai la'ada da ake ba jihan da tafi karɓan wannan harajin VAT ɗin. To a nan laujen take cikin naɗin. Saboda abin da ya sa nake faɗin haka, bankuna, masana'antu da kuma kamfanonin waya, duk inda hukumominsu inda suke kasafin kuɗi ko inda suke biyan kuɗi, inda suke tafiyar da al'amuransu yana can ko Legas ne ko jihar Rivers ko kuma Oyo ko Ogun in masana'antu ne. Duk a nan suka fi yawa. Saboda su suke kawo ma a wannan ka haɗa su jimlansu wannan su suke kawo ma wannan harajin VAT ɗin kusan kashi 80 da wani abu. To ko shi Zacch Adedeji da ya magana a gaban majalisa satin da ya wuce ya ce Legas da aka raba kasafin watan Agusta na harajin VAT ana ba jihohi nasu, Legas ita ta karɓi kashi 42 a cikin wannan kasafi. In mai sauraro yana son ya san nawa ne aka karɓa a shekarar 2023, harajin VAT da Najeriya ta samu na kuɗin shiga naira triliyan 12 ne, biliyan 12,000 kenan. To kuɗin da yawa. Akan raba shi wata-wata ne. To Legas ita kaɗai ta karɓi kashi 42. Jihan Rivers ta karɓi kashi 16. Jihan Oyo ta karɓi kashi 5 a ciki. Su Borno ba su samu ma kusan rabin kashi ba ma a cikin kashi 100. Saboda haka me yake son ya yi? Yana son ya canza wannan kasafi ne. Ya kasafin la'adan da ake ba jihohin da suke karɓan wannan kuɗi shine yake son ya canza. Da ana ba su kashi 20 ne. A cikin kashi 20 ɗin nan shine Legas take samun kashi 42. A cikin la'adan yanzu yana son ya ƙara ta zuwa kashi 60. Mai sauraro ya ƙara dubawa ya gani. Legas wai yana ta, zai zo ya ta cewa yana son ya duba a ba talaka ne, a zai yana kallon yadda za a taimaka ma talaka ne, duk maganan zamba cikin aminci ne. Gyaran kawai da ya yi ma wannan takarda shine wurin rabon nan, saboda duk gyararrakin da ya yi ba wani babban gyararraki ba ne na harajin VAT ɗin nan. Wannan babban gyaran shine wanda gwamnonin Arewa suka duba suka ga za a karɓa musu kuɗi ne ana kaiwa Legas. Kuma Legas ɗin nan ba su suke biya ba, ba haƙƙinsu ba ne kuma ba kuɗinsu ba ne, kuɗin talaka ne na Arewa wanda ya kamata a yi mishi aiki. To muna iya tsayawa ko mu ari bakinsu mu ci musu albasa ba, wasu suna sace kuɗin ko wasu ba sa aikin da yanda ake tunani, Allahu a'lam. Amma wannan haƙƙi ne na talaka da ya biya harajin shi a Kano ko a Zaria. In so samu ne a dawo mishi da harajin shi a yi mishi aiki ko a ƙofar gidan shi ko a cikin gidan shi ma in so samu ne. Amma sai a ɗauka a kai Rivers, a kai Legas. To ba shi kenan ba. Na faɗi na ce kashi 7.5 ne cikin ɗari ake biya. Yanzu bayan ya canza wannan abin, ya kawo wannan canjin da yake son kuma Legas su riƙa samu, shekara 2025 yana son ya ƙara wannan harajin ya koma a kowane naira 100 ka kashe za a ƙara maka naira 10, kashi 10 kenan cikin ɗari, ko kuma naira 1 a cikin kowane naira 10 da ka kashe. Shi ne ake son suke son su ƙara a shekarar nan mai shigowa, kuma suna son 'Yan majalisu da sanatoci su yaɓa musu hannu, wanda mun san yadda speaker ya fito a bidiyo ya yi alkawarin duk abin da Tinubu ya kawo mishi zai yaɓa mishi hannu. Saboda haka sai mu hattara. Ba shi kenan ba, a shekara na 2026 suna son su ƙara shi daga kashi 10% zuwa kashi 12.5. Saboda haka a kowane naira 100 za ka kashe, sai an ƙara maka naira 12 da kwabo 50 a haraji. Sannan kuma harajin nan ba wai za a kawo maka gida ba ne, a'a, za a kai maka can wani wuri, za a kai musu ne can, saboda sun rubuta takardar da suka rubuta ma gwamnonin Arewa. Shi Zacch Adedeji da ya sa mataimakiyan shi ta rubuta ma gwamnonin Arewa dalilin da ya sa yake wannan gyaran. Ya ce yana son ya ƙara bunƙasa kamfanoni ne. To amma wannan haraji ba harajin kamfanoni ba ne, wanda na gaya muku harajin kamfani naira 36 ne a kowane naira 100 na kuɗin shiga. Kuma Najeriya tana maida ma kamfanoni wannan harajin su, tana bunƙasa su ta yanda ya kamata, tana ba su tallafi duk yanda ya kamata. Wannan haraji ne na mai siya. To in aka karɓi harajin mai siya, ya kamata a dawo mishi da harajin shi. Haka adalci ta ce, haka kuma ake yi a ƙasashen da muka san ana karɓan haraji. Inda kai siya abu, a inda ka sai abinka, a nan za a dawo maka da harajinka. Amma su abin da suke ƙoƙarin yi, suna so su ɗauki wannan haraji ne su kai ma kamfani bayan gwamnati duk ta gama ba kamfani tallafi saboda da harajin da ta ba da. Gwamnati duk tana ba kamfanonin mai tallafi. Kan mu manta akwai tallafin da ake ba jihohin da ake ba su tsotso musu mai. To su ma duk akwai wannan tallafin, amma wannan tallafi ne na wanda yake siyan siminti yake biyan harajin siyan siminti. Wannan haraji ne na wanda yake hawan keke napep yake siyan mai ko yake biya a siyan mai, wanda ya sayi magi da sauransu, ko wanda ya yi waya daga ko ya yi amfani da banki, wanda kamfanoninsu duk suna Legas. Wanda ina faɗi a kashi 10, kashi 8 ɗinsu suna Legas. Kaɗan ne kawai suke ɗan sauran jihohi, ko Legas ne dama, ko Rivers, ko Ogun, ko Oyo. Bayan haka duk sauran kawai ci gaba ne. Amma mu ne muke siyayya. Mutanen Arewa su ne suke wannan siyayyan a wurinsu. Amma kuma harajin da kake biya wai ana son kuma a ƙara mayar musu ne da shi. Saboda haka sai mun yi a hankali, kuma sai mun tabbata mun sanar da 'yan majalisunmu cewa ba mu yadda ba da wannan abun da suke yi. A ƙara tabbatar musu da cewa ba mu yadda ba, kada su bari su je su yaɓa hannu a wannan abu. Za su zo su ce an zare musu ido ko an yi wani abu, kada mu saurare su. Wannan haƙƙinmu ne, haƙƙin talaka ne, wanda kuma talaka ya fi cutuwa a cikin wannan magana. Saboda in talaka ya kashe yana da 50,000 kashewa yake a abinci, to duk sai ka biya harajin kashi 7 cikin ɗari da rabi cikin ɗari. In mai kuɗi ya kashe 50,000, bai kashe komi ba, kamar ya soka allura ne a cikin ruwa kawai a cikin kuɗin shi, bai san ya ba da ba, kuma su suka fi yawa a can. Saboda haka sai mu duba mu gani.
Kamar dai yadda aka ji, Dr. Nasir Bashar Aminu ya jaddada a cikin bayaninsa cewa wannan tsarin harajin wasu jihohi kalilan ne daga kudancin Najeriya za su warɓi wannan romo, jihohin da a lissafi ba su ce guda huɗu ba. Don haka ya zama dole mutan arewa su farka kuma su wanke fuskokinsu da ruwa don gudun kar da gyangyaɗi ya kwashe su a yi kafin su farga su ga tafiya ta yi nisa.
Kazalika idan za mu iya tunawa, shi ma madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga jihar Kano ya yi zargin ana kitsa mallake arewacin Najeriya daga jihar Legas. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kirarin cewa sabon ƙudurin dokar haraji da gwamnatin tarayya ta gabatar zai daƙile irin kuɗaɗen da ake samu a jihohi irin su jihar Kano ta hanyar harajin VAT. Jagoran Kwankwasiyar ya ƙara da cewa a yau muna ganin a bayyane yadda ake wani yunkuri daga ɓangaren jihar Legas na neman ta mamaye dukkanin arewacin yankin Najeriya. Muna ganin wasu matasa daga jihar Legas ke neman su ƙaƙaba mana haraji domin su tattara dukkanin kuɗaɗen da muke samu daga harajin VAT a jihar Kano har ma da ɓangaren arewacin wannan ƙasa, wanda suke so kacokan su kwashe ya zuwa jihar Legas. Batun dai wani haraji na VAT ɗin na ƙara ɗaukar hankali, inda kiraye-kiraye da yawa ke ƙara tashi. Kada al'umma arewacin tarayyar Najeriya su saka-sakan sasakai su bari a yi musu sakiyar da babu ruwa, su tsaya tsayin daka na ganin hakan bata tabbata ba, domin in har hakan ta tabbata tuni zai iya gurgunta Arewacin tarayyar Najeriya. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu dai bayan ɗarewarta a karagar mulki ba daɗewa aka fara jin zargagungun zargi iri daban-daban daga al'ummar Najeriya da suke kallon jihar Legas za ta samu wani fifiko na daban, musamman ma idan ka kalli ɓangaren wutar lantarki da wasu 'yan Najeriya ke zargin cewa ana maƙarƙashiyar kwashe kashi 70 na wutar lantarkin inda aka hankaɗa jihar Legas, da waɗansu zarge-zarge iri daban-daban, ga kuma kallon da ake cewa tsare-tsaren gwamnatin nasa ba su kawo 'yan Najeriya sauƙi a tsawon shekaru ɗaya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kwashe, sai dai tsabar tsanani da matsin rayuwa. Wannan da ya kira da ake yi takensa shine 'yan arewa dai ku farka. Shin 'yan arewan za ku farka tun yanzu ko za ku yi farkar jaji? Shirin shugabanci a dimokuraɗiyya.
A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.